Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 77. Shegiya love. Wallahi kalan love ɗinku daban ne na ci. Ke kin ji kalamai kamar ba daga bakinsa suke fitowa ba? Ni fa abin ya fara bani tsoro. Anya idan aka yi an wannan auren, za mu iya zuwa gidanku kuwa? Najima ta dalla mata rara, ta ce, Allah ya yafe miki Nasrini. Ni wallahi ban san me ke son maida ni ba. Na lura su keke da yayin naku, ku taru ku zauta ni, domin kwanya ta a rikice take. Har yanzu a mafarki nake kallon lamarin. So nake na farka na gane cewa anya ku da gaske shi ne ko ba shi ba ne. Nasrin ta sake sakin dariya mai yawa kafin ta ci gaba da tsokanar Najima, tare da sanar da ita yadda za ta yi ta sake rikita zuciyarsa. Najima ta yi shiru tana rasa bakin magana, domin komai ganinsa take yi tamkar ba da gaske ba, saboda gani take yi da gaske Edi ya fi ƙarfinta, kuma ba ta taɓa ji a zuciyarta za ta iya san shi ba. Za ta ci gaba da sauraron sa ne kawai domin hankalin iyayensa da shi kansa su kwanta. Kada wani abu ya samu lafiyarsa a yi kuka da ita. Amma ba domin haka ba, ba za ta taɓa sauraron sa ba. Domin a yanzu dole ya ci darajar ƙauna da halaccin da su Momi suka yi mata a rayuwa. Washe gari tana cikin shirin fita school sai ga kiran Edi Duku ya shigo mata. Video call. Ta zurawa wayar idanu ba tare da ta yi yunƙurin ɗagawa ba. Har kiran ya yanke, ta taka zuwa bakin mirror tana ɗaura ɗan kwalin riga da skirt. Riga half bubu ne da ya zauna mata a jiki. Fuskar ta yi sake yin fresh da zallar hutu. Black skin ɗinta babu abin da yake sai sheƙi saboda irin sabulai da mayukan da take amfani da su na African Black Queen. Red ɗin jan baki ta saka ɗan kaɗan a leɓenta. Domin yau ɗin gayin na kusa saboda har foda ta murza a saman face ɗinta. Nan da nan ta sake haskawa da wani irin kyau mai fuskar idanu. Ko ina a jikinta na fidda sassanyen ƙamshin turaren Wardrobe na Rose mai shegen ƙamshi da daɗi. Ga perfume ɗinta da ta fesa kaɗan a kan kayanta kafin ta saka. Sai ƙamshin ya haɗe ya ba da wani irin ƙamshi mai sanyi da daɗin shaƙa. Tana shirin nufan wajen da take ajiye ƙananun hijab ɗin da take sakawa. Wani kiran ya sake shigo mata. Ganin ba bidiyo call ba ne ya sanya ta ɗaga wayar a sanyaye. Murya can ƙasa, cike da shagwaɓa, ta yi masa sallama. Bai amsa ba sai tuhumar ta da yi akan me yasa ba ta yi picking bidiyo call ɗin da ya kira ba. Najima ta narke murya ta ce, "Ka yi haƙuri, shirin fita school nake yi, kuma ma na kusa yin late, ko za ka bari sai an jima ka sake kira?" AD a ɓangaren sa bai ce komai ba, illa yanke kiran da ya yi, ya kira ɗaya line ɗinta video call. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta ɗaga, domin ta ƙosa ta fita ta sanya wani abu a cikinta kafin ta wuce school. Fuskarsa ne ya haska a cikin allon screen ɗin wayar tata. Yana kwance bisa sofa bed da ke cikin bedroom ɗin da yake kwana. Yana sanye da singlet da three-quarter wando ash color. Ta yi saurin ɗauke idanuwanta daga duban screen ɗin, zuciyarta na bugawa da ƙarfin gaske. Shi ko zuba mata idanu yayi yana sake jin matsanancin ƙaunarta na mamaye zuciyarsa. Ta yi masa mugun kyau a cikin shigar da ta yi. Ya kafe ɗan ƙaramin bakinta da ta sanya wa red lipstick. Kishi mai zafi na yunƙuro masa. Ya yi magana cikin dakewar murya ya ce, "Nuri, me yasa za ki yi kwalliya bayan kin san school za ki fita? Ba ki san irin yadda nake kishi a kanki ba ko? Oya goge wannan jan bakin, kuma kar ki sake ki saka shi ki fita waje. Ko ba school za ki ba kin ji ko?" Nash ta dube sa tana mai zumburo baki. Hakan ya sake buga zuciyar Edi Dukku. Sakamakon wani abu da ya tsalle a cikin kwanyarsa. A shagwaɓe ta ce, "Kaɗan ne fa yaya, kuma ni ba kwalliya na yi ba, only powder ne, sai shi na saka fa." Ya zuba mata ido har ta dasa aya kafin ya aika mata wani kallo. Yana ji kamar a gabansa ne take da ya bibbige bakinta. Cikin ba da umarni ya ce, "Ki goge shi na ce tun raina bai kai ga ɓaci ba Nuri." Sai ta sake haɗe face da zumbura masa bakin ta ce, "Zan goge kafin in fita, ka bar na tafi please." Edi ya ce, "Right now nake so ki tashi ki goge shi. Ina kallo, okay?" Ba ta da zaɓin da ya wuce nufar bakin mirror. Ta zari tissue da ke saman madubi ta goge. Ta haska masa fuskar ta ya gani.
Sannan ya bar ta fita domin ta karya ta wuce school. Adamu ne ya sauke su tare da Nabila a school ɗin. Suna tafiya Nabila tsokanar ta akan yadda Edi Dukku ya hana ta sukuni da amsa call ɗinsa. Har suka shiga cikin school, kowace department ɗinsu ta nufa. Naj na tafi tana tunanin yadda za ta shiga takura da wannan fitina da jarabar kiran da Edi Dukku ke son damunta da shi. Ga azabar kishi da faɗan tsiya, wanda ta lura shi a jininsa yawan faɗa yake, domin ko yayi kamar zai kwantar da kai sai ya botsare. Sun fito daga second lecture da suka shiga, ya sake kiran wayarta, time ɗin wayar na hannun Aisha. Ta miƙo mata wayar tana faɗin, "Na tsinko kira ake, kamar ma bidiyo call ne." Najima ta amsa wayar tana ƙin ɗagawa, har kiran ya yanke, sai ta kashe wayar baki ɗaya, tana sakin ƙaramin tsaki. Ko da Aisha ta tuhume ta akan yin hakan, sai ta bayyana mata damuwarta, tare da sanar da ita shine wanda ya zo ɗaukar ta kwanakin baya. Aisha ta dinga baiwa Nat shawarar ta daina masa wulaƙanci, domin Allah ne ya kashe ya bata. Saboda samun maza irin Edi Dukku su mato akan mace, wallahi sai ikon Allah da babban rabo. Don haka kada ta yi wa Allah butulci, ta ci gaba kawai da addu'a da neman zaɓin Allah akan ya tabbatar da alkhairi a tsakaninsu. Na ji jikinta sai ya sake yin sanyi. Tana sake shiga mamakin yadda kowa ke santa da Edi Dukku, amma ita ta kasa jin sa a cikin zuciyarta. Abuja. Daddy, ni yau zan juya. Akwai wani business da muke son kafawa tare da Muha. So ina so mu ƙarasa komai kafin ƙarshen weekend ɗin nan da za a shiga. Edi Dukku ya yi maganar yana zaune a ofis ɗin Daddy suna facing juna. Daddy ya jinjina kai ya ce, "Alright, Allah shi taimaka, za ka iya wucewa tunda ka kammala da komai. Monday za ka fara shiga ofis ko?" Edi ya jinjina kai ya ce, "Eh Daddy, zan tafi a cikin sabuwar Lexus ɗin nan naka." Daddy ya aika masa rara yana faɗin, "Edi, ka matsa motocin hawana, me yasa baka zo da taka motar ba?" Adnan ya yi murmushi ya ce, "Daddy, na gaji da hawanta ne, ɗayar kuma tana reverse. Ba a kawo min ba. Sannan kai kana ni siyan irin wannan takar, ka ce za a kawo maka." Daddy cike da ƙaunarsa ya ce, "Ai sai ka bar ta a hannunka idan ka tafi da ita ɗin. Ina son na siya wa Nasirin da Najima ƙananun motoci irin na Nasirin saboda samun sauƙin zirga-zirgar school. Ya ka gani?" Adnan nan da nan ya turmuɗe fuska ya ce, "Daddy, a rabu da su, kawai kar a siya musu. Ita ma Nasirin ban so aka ba ta mota ba. Kuma Daddy, kaga shirin aurar da su kake yi nan kusa. Kawai ka bari sai an ɗaura musu auren, sai ka ba su. In ya so ita Nabila sai ka bata daga baya, tunda ita kaɗai ce ba za a fara maganar aurenta yanzu ba." Daddy ya yi murmushi mai girma kafin ya dubi Edi ya ce, "Ka kawo shawara mai kyau, duk da dai har da kishi a ciki. Kada a baiwa Najima mota ta sake zama babbar yarinya, waɗanda suka fika su fara mana layi a ƙofar gida ko?" Edi ya saki murmushi yana shagwaɓe face ya ce, "Please Daddy, ka daina faɗin haka. Kai fa kace kana min addu'a akan Allah ya bani ita." Daddy cike da tausayinsa ya ce, "Haka ne Adnan, but ka sake dagewa wajen ganin ka kafa kanka, domin Matawalle da gaske yake. Ko jiya sai da ya kira ni, yana so a bashi dama magabatansa su kawo kayan sa rana. Na ce masa to ai ita Najima bata ce ta amince masa ba. Ita ma Nasirin zuwa jibi za a tsaye da date ɗin aurensu. Saboda yaron na son wucewa UK yin wani program da zai ɗauke shi shekara guda. So baya sai a wuce nan da 2 months ba a yi auren ba. Kuma kaga ita ma saura watanni 2 suka rage mata ta ƙare school ɗin baki ɗaya. Sai ka dage kafin lokacin. Idan har kun daidaita kanku, tare za a haɗa a yi bikin kowa ya huta." Edi duk wani irin farin ciki ya kama shi. Ya dubi Daddy cike da farin ciki ya ce, "Daddy, insha Allah zan yi hakan. Kuma ni ko ba ta so na ai ni ina son ta. Kuma idan an yi auren za ta so ni Daddy." Daddy ya aika masa rara ya ce, "Babu wannan maganar. Sai na kira ta da kaina na tambaye ta. Ta amince mu je wajen hakimi ko bata amince ba. Idan ta amince shi kenan, ka yi winning. Idan kuma ta ce Alhaji Lawal ɗin ta za." Edi ya hana Daddy ƙarasa kalamansa ta hanyar faɗin, "Please Daddy, ka daina faɗin haka. Zuciyata ciwo take mini. Just pray for me. In zama ni ne mijin Nuri, please." Daddy ya harare shi ya ce, "Oya tashi ka bani waje, mara kunya kawai."
Gabaki ɗaya ka maida mu kakanninka. Baka jin kunyar faɗin magana a gaban idanuwanmu ko? Adnan ya yi dariya yana sosa kai. Ya yi sallama da Daddy ya fito daga ofis. Direba ɗin Daddy ne shi ne ya maida shi gida domin ya kintsa. Ya ɗauki sabuwar motar Daddy ya wuce Kedi. Saboda yadda gabaki ɗaya ya ƙosa ya sanya Nuri a cikin idanuwansa. Kaduna. Wani irin hadari ne ya haɗu a garin da rana tsaka. Ƙarfe 2 ne na rana, amma za ka iya cewa la'asar ma ta wuce. Saboda yadda hadari ya haɗu baƙi ƙirin. A daidai kuma lokacin ne Najima suka fito daga lecture. Kowa na sauri domin kama gabansa, kada ruwan ya sauko, baka samu abin hawa ba. Najima ta kira Adamu domin jin ko ya ƙaraso, saboda tun suna class ta kira ta faɗi masa sun gama lecture ya taho. Ya sanar da ita yana dab da ƙarasowa school ɗin nasu. Yanzu sai kawai ta nufi wajen da ya saba yin fakin, tana jiran ƙarasowarsa. Tuna Aisha ta wuce gida ita tun da suka fito lecture ɗin 11 to 12 ta gudu gida saboda za ta yi baƙo daga Bauchi. Adamu na ƙarasowa ba da ɓata lokaci ba Najima ta shige motar suka wuce. Suna tafiya hadarin na sake gangami har iska ya fara kaɗawa, alamun ruwan na dab da sauka. Ba su ko kusa da isa gida ba aka fara sheƙa ruwa kamar da bakin ƙwarya. Wani irin ruwa mai yawa da ƙarfin da dole sai fakin motoci aka fara domin barin ruwan ya tsagaita. Ciki har Adamu shi ma ya samu waje ya fakin saboda mutum baya iya ganin gabansa. Tsabagen yadda ake sheƙa ruwa mai tsananin ƙarfi. Najima ta jingina da jikin seat tana mai linshe idanuwanta. Tana jin yadda ake sheƙa ruwa kamar da bakin ƙwarya. Babu abin da take tunani irin yadda ruwa zai taɓa jikinta. Gashi tun ɗazu dama take jin ciwon mara na mintsilinta kaɗan-kaɗan. Ko da suka isa gida ba a ɗauke ruwan ba. Sosai ake yin sa, sai dai kawai a ce ya rage ƙarfi ne, ba kamar da farko ba. Adamu ya samu waje fakin a parking space yana duban Najima da ke kallon yadda ruwa ke sauka ya ce, "Ranki ya daɗe, sai dai fa ki ɗan sake haƙuri. Ruwan ya sake tsagaitawa, saboda fita a cikin ruwan nan kafin ki kai ɓangaren Hajiya Gwaggo, kin jiƙe." Najima cike da damuwa ta ce, "Haka ne Adamu, gashi bana ƙaunar bugun ruwan sama, ciwo yake sanya ni." Adamu ya jinjina kai ya ce, "To gaskiya ki yi haƙuri, ki jira ya tsagaita. Ni bari na fake daga ɗakin Baba mai gadi." Daga haka ya fice daga motar ya nufi ɓangaren mai gadi. Ya fake daga rufin barandar wajen. Najima ta yi shiru ita kaɗai cikin motar kafin ta zaro wayarta daga jaka ta kunna data. Sai dai ruwan da ake ma ya hana ta hawa online ɗin, sabida yadda sabis ke yawo. Sai kawai ta shiga app na karatun Ƙur'ani ta fara karanta Suratul Rahman. Kamar daga sama ta jiyo ƙaran wani matsiyacin hon da aka saki daga bakin gate. Tana kallo mai gadi ya fito cikin wannan ruwan ya nufi bakin gate domin buɗewa. Ƙwalla suka cika idanuwanta na tausayinsa tare da jinjina wa neman halas wanda zai sanya ka fitowa cikin ruwa ko iska domin ka tsira da mutuncinka. Wata dalleliyar sabuwar baƙar Lexus ce ta shigo a guje, ta nufo wajen rumfar adana motoci, ta yi fakin, ta ɗauke ganinta daga kallon motar tana ayyana ko waye a ciki, don dai ba motar wanda ta sani ba ne a cikin gidan gaskiya. Ta mai da kai ta ci gaba da karatunta kafin shigowar kira ya sake tsaida ta. Ta yi picking call ɗin cike da jin haushin mai kiran domin ya fara takura rayuwarta da wannan yawan kiran waya. Cikin narke murya ta ce, "Salam, ina yini yayin Nasirini?" Daga ɓangaren Edi Dukku da ya kwantar da seat yake shingiɗa, sai limshe idanuwansa sakamakon jin sassanyen muryarta da ya ratsa ilahirin jiki da zuciyarsa. Cikin wani irin husky voice ya amsa gaisuwarta kafin ya ce, "Nuri, kina school ne ko kin dawo gida? Hope dai wannan ruwan bai same ki a cikin school ba ko?" Na jigiwa ta jinjina kai kamar yana gabanta. Cike kuma da narke murya ta ce, "Muna kan hanyar dawowa, ruwan ya sauka. Yanzu haka gani a cikin mota. Ina jiran ruwan ya ɗauke in shiga gida." Ta ƙare maganar tana kallon yadda ruwan ke ci gaba da sauka, babu alamun zai tsagaita. Yadda za ta fita nan kusa. Edi ya furta, "Kina nufin kina cikin mota tare da Adamu a zaune?" Najima ta ware idanu ta ce, "Ni ban ce ba, ni kaɗai ce duk na ƙosa ma ruwan ya tsaya. In shiga gida, kaina na min ciwo sosai." Yadda take maganar a wani irin shagwaɓe, ba ƙaramin kiɗima zuciyarsa take ba. Ya ce cikin murya mai cike da ginshira, "Bari na fito na taya ki zama Nuri, ni ma yanzu na iso daga Abuja. Na tadda ana wannan ruwan."
Naj cikin sauri da rawan murya ta ce, "A'a yaya Edi, ka yi zaman ka, kar ka fito a ruwa, please." Edi bai ma saurare ta ba, ya yi cutting call ɗin. Jikinsa har wani tsuma yake, ya ɓalle murfin motar ya fito. Da yake rumfa ce aka yi na zamani, wurin a rufe yake, sai dai ruwan da yake fesowa kawai. Amma mutum ba zai jiƙe ba, domin dai tafiya tsakanin motocin da ke fake a cikin rumfar. A kan idanuwanta ya dinga raɓawa ta jikin motar, har ya iso wajen motar da take ciki. Ta yi saurin ɗauke idanuwanta a kansa, tana jin yadda zuciyarta ke tsananta bugu. Ya yi matuƙar yin kyau cikin ƙananan kayan da ke jikinsa, kalar grey. Sosai kyawunsa ya bayyana, tare da tashin ƙuruciyarsa. Tabbas ta san shi ɗin mai kyau ne, amma kyawun nasa bai taɓa ɗaɗa ta da ƙasa ba, saboda ita ta fi fifita kyawun hali akan kyawun sura. Ya buɗe back seat ya shiga, a tsammaninsa na samun ta a ciki, amma ga tsananin mamakinsa, sai ya hange ta kame front seat. Wani irin azababben kishi ne ya turnuƙe zuciyarsa, cike da zallar masifa ya ce, "Nuri, a gaban mota ke zama Adamu na tuƙa ki dama? Wai Nuri, me yasa kike son tarwatsa zuciyata ne wai?" Najima ta firgice, ta waiwayo ta dube sa, jin kalaman da ke fitowa daga bakinsa. Cikin rawar murya ta ce, "Ya Edi, wani abu ne dan na shiga gaban mota ya tuƙa ni? Adamu ne fa direban ko." Hannunsa kawai ta ji ya kai ya bige mata baki. "Adamu muharramin ki ne Nuri? Are you stupid? Ki sake shiga gaban mota ya tuƙa ki. Yadda za ki ga yadda zan yi da ki." Najima ta dafe bakinta tana matsuwa waye. Cikin zallar shagwaɓa ta ce, "Sai na gaya wa Momi in ce baka fasa min masifa har da bige min baki ba. Bana so yayin Nasirini. Wallahi na tsani yadda a kullum kake da burin kawo hannunka jikina. Kai ma ai ba muharrami na ba ne. Me yasa kike son taɓa jikina?" Ta ƙare magana tana hawayen tsananin takaici. Shi ko Edi Dukku gabaki ɗaya ta gama rikita shi da kulle masa kai da tambayoyinta. Ya sake haɗe face yana aika mata wani kallo. Ya ce, "Saboda son zaki zama mallaki na. But so sorry Nuri. Zaman Turai ne da tarayya da mata ya lalata na haka. Ban ɗauki ire-iren hakan a komai ba, astaghfirullah." Edi ya yi maganar yana sake zuba mata idanuwansa. Najima ta rintse idonta, wani abu mai girma yana danna zuciyarta. Cikin matuƙar sanyin murya ta ce, "Allah ya shirye ka, but ni kan ba zan iya taɓa iya zaɓar wanda ba zai iya kare min kansa daga aikata saɓo ba, ko da akan kaina ne. Idan su 'yan iska ne sun saba ana taɓa su. Na ji ba 'yar iska ba ce. Ban saba da kalar rayuwar saɓon Allah ba." Ta ƙare maganar tana jiyowa ta dalla masa rana. Wani irin abu ya yi tsawa a tsakar kansa. Ya lumshe idanuwansa, yana ji zuciyarsa na yi masa wani irin zafi da ƙuna. Kalamanta sun soke sa matuƙa da gaske, kuma take sake jin tsanar aikata duk wani abu na saɓon Allah, tunda tasirin abin baya barin zuciyarka ta huta a duk lokacin da za a gasa maka baƙar magana ko yi maka gori a kai. Bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da kallonta tamkar ya samu TV. Ita kuma tunda ta juya masa kai bata kuma gigin waiwayowa backseat ɗin ba, bare ta ga halin da ta jefa shi a ciki. Motar ta ɗauki shiru tamkar babu kowa a ciki. Sai daga bisani ya sauke numfashi yana ɗaga call ɗin da ya shigo masa. Ji kawai ta yi ya saki salati a gigice. Cikin sauri ta wayo tana tambayar sa lafiya. Ganin yadda ya zuba mata idanuwansa da suka kaɗa nan take, sai ta ji wani irin tashin hankali ya sake diran mata. A rikice ta sake tambayar sa, ta ce, "Yayi Edi, lafiya? Mai ya faru?" Edi ya buɗe baki a hankali ya ce, "Abdallah ya rasu yanzu Nuri." Edi ya furta hakan cikin wani irin ton mai dukan zuciya. Najima ta wayoyo a firgice tana waro manyan idanuwanta waje ta ce, "Ya rasu yayi Edi? In ji wane? Waye ya gaya maka cewa ya rasu?" Ta ƙare magana tana sakin kuka cikin ƙaramin sauti. Sosai mutuwan ɗan jinjirin ya doke ta, saboda tana jin tsananin ƙaunarsa a zuciyarta. Ta ci gaba da duban Edi da ya sadda kansa ƙasa. Idanuwansa sun yi jajir. Cikin sanyin murya ya ba ta amsar tambayarta da cewa, "Dadi Turaki ya kira yanzu yake faɗa min. Allah ya ji ƙansa, ya sa mai ceto ne. Ina jin ƙaunarsa mai tsanani Nuri. Sosai nake jin zafi a nan ɗina na ci." Ya kai ƙarshen kalamansa yana dafe saitin zuciyarsa da ke masa tsananin zafi da ƙuna. Cike da matuƙar tausayinsa, Najima ta furta, "Ka yi haƙuri yayin Nasirini. Allahn da ya amshe sa shi zai sake baka waninsa. Allah ba ku juriya da haƙuri, ya sa mai ceton ku ne a ranar lahira."
Ya amsa a sanyaye, yana kasa ɗauke idanuwansa kan Najima, wacce take zub da ruwan hawayen tsananin alhinin rashin yaron. Ta kai hannu ta buɗe hotunan yaron wanda aka ɗauka yana riƙe a hannunta. Sosai suka yi azabar kyau, tamkar ita ce uwarsa. Wasu hawaye masu ɗumi suka sake ɓalle mata. Ta lumshe idanuwanta. Daidai sanda Edi Dukku ya zuro hannu ya amshe wayar daga hannunta. Idanuwansa suka sauka akan pic ɗin da shi ya ɗauke su ranar da suka je ganin bebin. Wani abu mai matuƙar nauyi ya sake danne zuciyarsa. A hankali ya kai bakinsa ya sumbaci pic ɗin, yana mai jin ƙarin ƙaunar Abdallah da na Naj na karsara zuciyarsa. Tamnin da ruwan ya tsaya a tare da juna suka jera har zuwa ɓangaren Gwaggo. Najima har lokacin ta kasa tsaida hawayen da ke zubo mata saboda idanuwanta na hasko mata halin da Hanna za ta iya shiga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗinku. Wannan kamfanin namu mai suna Mirabi Herbs, wato kayan mata. Kamfani ne da ya zo muku da abubuwa iri daban-daban. Muna da tsimin mallaka wanda muke kira da tsimin lahaula. Tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa nuna jin daɗinsu, kana kuma ba sa samun gamsuwa da su. Ina matan da suke da ƙarancin ni'ima, kana kuma suke da ƙarancin sha'awa, domin wata macen takan cewa sai mijinta ya fi sati 2 ba tare da ya neme ta ba. Tsimin lahaula tsimi ne da zai biya miki buƙatar ki, ki samu gamsuwa 100% da mai gidanki. Kana kuma shi ma mai gidanki ya samu gamsuwa da ke 100%. Kuma har in dai kika sha wannan tsimin yana ƙara miki daɗi, sannan kuma da zarar namiji ya fara amfani da ke, shi ma yana ƙara masa ƙarfi da zai iya gamsar da ke 100%. Ina matan da gabansu yake bushewa a lokacin da mijinsu yake saduwa da su. Ina matan da suke da mazaje masu tsananin buƙata, kuma sannan ba sa iya biya wa mazajen nasu buƙatarsu. To ki yi amfani da wannan tsimi mai suna tsimin lahaula, domin yana sauƙarwa da mace cikakkiyar ni'ima. Akwai matan da suke cewa kwata-kwata ba su san daɗin namiji ba. To uwar gida, ki gwada wannan sirrin tsimin. Sihirtaccen tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka da itatuwan mallaka iri daban-daban. Kana kuma aka sarrafa shi da rubututtuka kala-kala na sirrikan mallaka. Tsimin lahaula tsimi ne na mallakar gado. Za ki mallaki mijinki ne ta hanyar kwanciyar aure. Ki sarrafa shi yadda kike so, kana kuma babu wata ‘ya mace da mijinki zai kusanta a duniya ya ji daɗinta idan ba ke ba. Idan har kuma kina da kishiya, kika yi amfani da wannan tsimin mai suna tsimin lahaula. Kada ki wulaƙanta kishiyarki, sannan kuma kada ki bari mijinki ya wulaƙanta kishiyarki domin ganin kin same shi a tafin hannunki. Sannan shi dai wannan tsimin idan har mace ta yi amfani da shi baya karyewa, wato baya fita a jikinta har sai ta haihu. Sannan shi dai wannan tsimi mai suna tsimin lahaula ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanenmu na Saudiya, America, France, Germany duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Da haka ga masu buƙata za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Na gode.